Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili, filin da muke karanto muku littafin nan Mazan Jiya na uku, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. To dan dai ba ku manta ba, shirin da ya gabata kun ji cewa Maraful da Wos ya yi wasu Rahila da Lafara alkawarin cewa idan har sun samu nasarar shiga fada sarki na Shimir sun ɗauko gimbiyar Ramlatusiyam, lalle sai sun biya ta tsibirin Darul Sina su gani ko abokan tafiyar tasu sun fito. To ko da Rahila da Lafaro suka ji wannan batu, sai farin ciki ya lulluɓe su, suka ji ƙauna aljani Maraful da Wos ta ƙara aina a cikin zuciyarsu. Duk su biyun sai suka faɗa kansa suka rungume shi suna masu yi masa godiya. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Maraful da Wos ya ce yanzu sai mu tashi mu tafi neman inda za mu ɓuya a cikin dajin nan domin mu jiya kanmu. Kafin ɗaya daga cikin su Rahila ya ce wani abu, sai Maraful da Wos ya sure su su biyun ya aza su a gadon bayansa, sannan ya yunkura da ƙyar cikin matuƙar ƙarfin hali ya tashi sama ya kama yawa cikin dajin yana neman inda za su ɓuya. Bai daɗe da fara shawagi a sama ba kuwa sai ya hango wani ƙaton tsauni mai yawan ƙofofin kogo. Kai tsaye Maraful da Wos ya durfafa wannan tsauni ya dira a cikin ƙofar kogo guda. Durarsa ke da wuya sai ya tsafi wutar ice ta bayyana akan hannayensu. A sannan ne Rahila da Lafaru suka sako da kansa, suka tsaya suna kallon sa kawai. Maraful da Wos ya dube su ya ce, ku zo mu duba ko ina a cikin dukkan kogon da ke kan wannan tsauni domin mu tabbatar da lafiyarsa. Ba tare da gardama komai ba kuwa su Rahila suka amince da wannan shawara. Sai da aka shafe sa'a 3 cir suna ta shige da fice a cikin ramukan da ke kan tsaunin, amma ba su ga halitta guda ɗaya ba a ciki, ko da ƙwaro ko tsuntsu. Abin da ya fi ɗaure musu kai shine duk ramin da suka shiga sai su ga ya ɓulle zuwa cikin wani. Sannan sun ga waɗansu irin manya-manyan tukwane irin na mutanen farko a cikin kogon, game da gidajen itatuwa da shimfiɗu na fatan dabbobi iri-iri. Wata fatan ma ba su taɓa ganin irinta ba, kuma dukkan waɗannan abubuwa sun yi ƙura matuƙa kuma yana ta lulluɓe su, alamar cewa an shafe shekaru masu yawa ba amfani da su ba. Ko daga wannan al'amari sai aljani Maraful da Wasu ya ce zuciya ya ce, tabbas akwai maradan da suka yi rayuwa a cikin wannan kogo shekaru aru-aru da suka shuɗe. Ko da jin wannan batu sai sarki Lafaru ya sauri ya goge yanar da ke kan wani gadon ice, sannan ya yi shimfiɗar da ke kansa, sai suka yi arba da wani ƙaton ƙwarangwal na wani maridi. Hatta aljani Maraful da wasu sai da ya firgita da ya ga wannan ƙwarangwal, domin iya tsawon rayuwarsa a duniya bai taɓa ganin halitta mai girma kamar sa ba. Dan shi kansa ya fi shi tsawo a tsaye sau 4. Sarki Lafaru ya zare takobinsa ya ƙwanƙwashi ƙashin ƙwarangwal ɗin. Kawai sai jinjina kai ce, wannan ƙwarangwal ɗin ya fi shekaru 3000 da mutuwa a cikin wannan kogo. Cikin mamaki Rahila ta dubi sarki Lafaru ta ce, kai kuwa aka yi kasan wannan ilimi? Lafaru ya murmushi ya ce, a lokacin da nake da ƙarfin sihirin tsafi na yi bincike matuƙa akan wannan fanni na sanin daɗewar abu a duniya. Da haka na samu ilimi mai yawa akan haka. Gama faɗin hakan ke da wuya sai aljani Maraful da wasu ya ɗauki gawar wannan ƙwarangwal da ke kan gadon icen ya jifa da ita zuwa jikin kogon dutse ta rugurguje. Sannan ya sake kaɗe ƙurar da ke jikin fatar buzun da aka shimfiɗa. Akan buzun ya kwanta akan gadon yana mai cewa, ni kam na samu wajen kwanciya ta, kuma sai ku nemi naku. Lallai a cikin wannan kogo za mu jiya mu tsawon mako 2. Hankali na ya kwanta da wannan kogo domin ko wani mugun abun ne ya zo mana, in dai muna cikin nan zai wuya ya halaka mu cikin sauri. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Maraful da wasu ya rufe idanunsa. Nan take barci ya ɗauke shi sakamakon tsananin wahalar da ya sha a bakin gumurzun da ya da aljani Sharkamuza. Kash, an ce rashin sani ya fi dare duhu. Inda aljani Maraful da Woz ya san abin da zai faru, da bai kwanta akan wannan gadon icen ba, har ma bacci ya ɗauke shi. Domin koyin barcinsa ke da wuya aljani Barakul Masnur ya sauka a dajin ɗauke da sadauki na Jawar. Suka duro a daidai inda aka yi wannan bakin gumurzu tsakanin su aljani Sharkamuza da su aljani Maraful da Woz. Aiko suna dira suka yi arba da gawa aljani Sharkamuza.
Ko da suka ga irin kisan da aka yi masa, wato suka ga zururin rami ta cikin idansa guda har bayan ƙiyarsa, sai suka cika da mamaki kuma zuciyarsu ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Nan take aljani Barukul Masnur ya shaƙi numfashi, sannan ya dubi Sadauki Najwar ya ce, ya shugabana, na ji ƙanshin bil'adama guda biyu a cikin wannan daji da kuma ƙanshin aljani ɗan uwana guda ɗaya. Ko da jin haka sai Sadauki Najwar ya yi murmushin mugunta ya ce, abin da nake so da kai shine ka tashi sama, ba can ƙololuwa ba, ka rinka kaɗa fuka-fukanka a hankali yadda ba za a ji motsinka ba, har mu gano inda su Maraful da wasu ke. Sai dai kawai mai musu mamaye ba zata. Aljani Barakul Masanur ya dariya ya ce, haƙiƙa ka zo da shawara mai kyau ya shugabana. Gama faɗin hakan ke da wuya Barakul Masanur ya buɗe fuka-fukansa ya sama, yana mai daɗa buɗe ƙofofin hancinsa domin ya juyo ƙanshin su Maraful da wasu ya kuma gano inda suke. A cikin kogon dutsen kuwa, lokacin da Rahila da Sarki Lafaro suka ga aljani Maraful da wasu ya kama barci har da yamman shari mai nauyi, sai su masu Rahila suka samu wuri suka gida domin su huta sosai, kasancewar har a sannan raunukan jikinsu na damunsu da zogi. Ko da gidar tasu sai Rahila ta ƙura Sarki Lafaro idanu tana murmushi kawai. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan, ya dube ta ya ce, ya ke matata ta gobe, ina dalilin wannan murmushi da kike yi a gare ni? Ko da jin wannan tambaya sai Rahila ta sake murmushi ta ce, ba komai ne yasa ka ga ina maka murmushi ba face ina ayyana a raina cewa gashi mun yi aure har mun samu kwanciyar hankali. Da jin haka sai Lafaru ya gyaɗa kai cikin alamun kare zuci, ya buɗi baki don ya ce wani abu, sai kawai suka ji wani abu mai tsananin nauyi ya faɗo kan tsaunin da suke ciki. Take saman tsaunin ya rugurguje ya rubto ciki. Aljani Maraful da ya farka cikin tsananin razana, amma kafin ya wani yunƙuri sai ji an yi masa muguwar damƙa, an bankare hannayensa da ƙafafunsa ta baya da ƙarfin tsiya. Ya ji kamar za a kakkarya shi, don haka sai kwarara uban ihu sakamakon tsananin zafi da zogin da yake ji. Ya iya ƙoƙarin sa ya kubce amma sai kasa. Ba wani ba ne ya yi wa Maraful da wasu wannan muguwar damƙa ba face aljani Barukul Masanur, hadimin jarumi na Jawar. Hakika masu iya magana sun yi gaskiya da suke cewa gaba da gabanta aljani ya taka wuta. Duk irin gagarumin ƙarfin da aljani Maraful da wasu ke da shi sai ya zama na banza sakamakon Barukul Masanur ya ninka shi sau uku a ƙarfin dantse. Ko da Rahila ta ga abin da ya faru ga aljani Maraful da Wuz, sai ta miƙe zumbur ta zare takobinta. Shi ko Sarki Lafaru ko motsa ya kasa saboda tsananin firgita, balle kuma ya yunƙurin zare makami. Kawai sai suka ga Sadauki na Jawar ya faɗo gabansu ta cikin saman tsaunin inda aljani Barukul Masanur ya faso. Najawar ya dira a gaban Rahila yana murmushin mugunta a lokacin da ita kuma jikinta ya kama karkarwa. Sadauki Najawar ya dube ta ya bushe da mahaukaciyar dariya. Bayan ya ƙare mata kallo sama da ƙasa sai ya ce, yanzu ke a haka kike tunanin zaki iya yaƙata? Ki dubi jikinki fa ki gani, kina da manyan raunuka har guda uku kuma ɗanyu. Ke ni abin kunya ne ma a ce ne faɗa da ke, domin sai dai na ci zalinki kawai. Duba fa ki ga halin da abokin tafiyar ta kuke ciki. A haka kuke sa ran za ku iya shiga har fadar mai gidanmu ku sace ‘'yarsa, ku kuma samo yawun barcinsa? Shi kansa Maraful da wasu ɗin da kuka dogara da shi, dubi yadda ya zamo tamkar ɗan tsako a hannun shirwa. Ina tabbatar miki da cewa wannan aljani da ya bankare Maraful da wasu, yanzu akwai irinsa sama da guda 100,000 a cikin fadar shugabana. Ya za ku yi da su? Ko da jin wannan batu sai Rahila ta dubi Sadauki Najawar cikin ƙarfin hali da taurin zuciya ta ce, wannan kuma matsalan mu ce ba taka ba. Ka baiwa aljaninka umarni ya saki Maraful da wasu, ko in afka muku na kawar da ku. Da jin haka sai Sadauki Najawar ya sake bushewa da dariyar mugunta a karo na biyu ya ce, ai sai ki jarraba mu gani. Kafin ya gama rufe bakinsa, tunan Rahila ta da ko tsalle sama daga inda take tsaye ta kai masa wawan sara a wuya. Ko gocewa bai ba ya tsaya caka inda yake. Ko da takobin Rahila ta sari wuyan Sadauki Najawar, sai nan take ta narke ta zama ruwa, kuma ruwan ya ɗige a ƙasa Ya zama na cewa ƙotar takobin ce kaɗai ta saura a hannunta. Kawai sai Rahila ta jifa da ƙotar takobin, sannan ta gyara tsayuwarta, tana mai dunƙule hannayenta biyu, alamar tana son su gwada 'yar ƙashi. Sadauki Najawar ya yi murmushi ya fito ta da hannu. Nan take Rahila ta afka Najawar, ta hau bugunsa da naushinsa da hannu da ƙafa. Wannan karan ma Najawar bai kauce wa harin nata ba. Da sa'a da Rahila ta naushi jikin Najawar, sai ta ji kamar ƙarfe ta nausa. Ba shiri ta dada baya tana rufe hannayenta domin ji ta kamar yatsunta sun kakkare. Kafin ta sake yin wani yunƙuri, sai ta ga Najawar tsulum a gabanta ya gabza mata naushi a fuska. Nan take ta sulale ƙasa sumammiya. Ko da Lafari ya ga abin da ya faru ga Rahila, sai ya razana ainin, gaba ɗayan jikinsa ya kama karkarwa. Bai san sa'ad da ya saki guntun fitsari ba a wando saboda tsananin razana. Har zuwa wannan lokaci aljani Maraful da Wus ya kasa kwatar kansa daga hannun aljani Barukul Masanur. Sai wotsalo-wotsalo yake kamar bera a bakin mage. Sadauki Najawar ya sake tuntsirewa da dariya a karo na uku, sannan ya dubi Barukul Masanur ya ce, "Saki Maraful da Wus na fafata da shi, ina son daga iyakar jarumtakarsa." Da jin wannan umarni sai Barukul Masunur ya jifa da Maraful da Wus a ƙas kamar an yada jiƙaƙƙen tsumma. Cikin taurin rai Maraful da Wus ya miƙe tsaye zumbur, ya zare sihirtaccen takobinsa ya ce, "Tabbas zan nuna maka cewa ni jarumi ne wanda baya gudu kuma baya shakka abokin gaba, komai jarumtakarsa da ƙarfin sihirinsa." Najawar ya murmushi ya ce, "Da kyau, haka nake son na ji kalaman yadda da kai daga bakin jarumin ƙwarai." Gama faɗin hakan ke da wuya sai shi ma Najawar ya zare tasa sihirtaccen takobin ya fuskanci Maraful da Waz. Suka tsaya suna kallon kallo a lokacin da takobin Maraful da Waz ke fitar da wani irin farin haske, ita kuma takobin Najawar tana fitar da jan haske. Kwatsam sai suka ruguntsime da azababban yaƙi. Aljani Barukul Masanur da Sarki Lafari suka zama 'yan kallo, ita kwa Rahila har a sannan ma bata farfaɗo ba. Najawar da Maraful da Waz suka rinka kaiwa juna sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta. Da sa'ad da takubban nasu suka haɗu, sai ka ji an tsala tsawa mai firgitarwa, kuma tartsatsin wuta da hayaƙi na tashi. Aiko suna fara gumurzu Maraful da Waz ya rena kansa, domin da kyar yake iya kare harin Najawar, saboda ji yake kamar dutse mai nauyi ake maka masa akan takobinsa. Da suka ƙara natsawa a cikin gumurzun, sai ya zama na cewa sun tashi hankalin tsaunin gaba ɗaya, domin duk wanda aka kai wa hari ya goce, da zarar an sari dutsen kogon sai kaga dutsen ya zabtar yana rugujewa. Babban abin da ya fi dugun zama hankalin aljani Maraful da Wus shine kaifi da tsini ba sa tasiri a jikin Sadauki Najawar. Amma tunan Najawar ya yi wa Maraful da Wus kyakkyawan yanka guda biyu, ɗaya a ƙirjinsa, ɗaya kuma akan ƙorin ƙafarsa ta hagu. Raunin ƙafa ya yi zurfi, jini na ta zuba, har ta kai cewa yana ɗingishi da jan ƙafar. Amma saboda naci da juriya bai fasa ci gaba da yaƙin ba haka. Lokacin da aljani Maraful da Wus ya fahimci cewa idan har suka ci gaba da yaƙin a haka, tabbas Najawar zai samu nasarar hallaka shi a cikin ƙanƙanin lokaci, sai ya fara tunanin dabarar da ya kamata yi. Nan take kwa dabarar ta faɗo masa, ya sauya yanayin faɗan, ya fara guje-guje. Nan fa suka kasa tsere suna ratsawa da azababban gudu ta cikin ramukan da ke kan tsaunin. Al'amarin da ya matuƙar baiwa aljani Maraful da Wus mamaki kenan, bisa ganin yadda bil'adama ke da tsananin ƙarfin gudu kamar yadda shi ma yake da azababban gudu a matsayinsa na aljani. Aljanin ma wanda babu mai ƙarfin gudunsa a cikin dukkanin al'ummar aljanan duniya. Amma da ya tuna cewa aikin sihiri ne, sai hankalinsa ya dawo jikinsa, ya ƙara zage dantse a cikin tseren gudun da suke yi. Wani lokacin idan ya ɓace Najawar, sai kuma ya dawo masa cikin shammace, yana mai kai masa wawan sara. Amma duk da hakan ya kasa samun nasarar ko da lakutar jikinsa. Haka dai suka ci gaba da yaƙin ɓuya har zuwa tsawon lokaci ba su ƙara yin gaba da gaba ba. Ko da Sadauki Najawar ya ga aljani Maraful da Wus ya fara wahalar da shi, har ma yana haki, sai ya fusata ya tsaya cak a waje ɗaya, kuma ya mayar da takobinsa cikin kube, ya zauna a ƙasa dirshin ya harɗe ƙafafunsa yana mai rintse idanunsa.
Ashe Maraful da ya makale a saman jikin rufin tsaunin, yana ganin duk abin da yake. Cikin shammaci Maraful da ya bayyana tsulum a gaban Sadauki Najwar, ya kai masa wawan sara da nufin ya raba kansa gida biyu. Carab sai Sadauki Najwar ya riƙe takobin Maraful da da hannu ɗaya, amma sai takobin ta sari hannun nasa, jini ya tsartuwa, yana mai kwarara uban ihu sakamakon mugun zafi da ya ji. Amma duk da haka bai saki takobin ba, sai ya ya shaƙi wuyan aljini Maraful da Wus, ya jijjiga shi a sama, sannan ya faɗa shi da ƙasa, ya kuma take wuyansa da ƙafa ɗaya. Sai gashi aljini Maraful da Wus ya so makakarin mutuwa. Sa'ad da Sarki Lafaru ya ga wannan abu da Sadauki Najwar ya yi aljini Maraful da Wus, sai ya ɗauke ƙafarsa daga kan wuyan Maraful da Wus, sannan ya nuna shi da hannun hagu. Take wata irin sarƙar tsafi mai ɗauke da wuta ta kanannaɗe Maraful da Wus, tana ƙona shi yana rusa ihu kamar ransa zai fita. A lokacin ne aljani Barikul Masnur ya fashe da dariyar mugunta saboda jin daɗin azabar da ake wa Maraful da Wus. Ba zato ba tsammani sai Najwar ya sake nuna Maraful da Wus da hannu. Sarƙar sihirin mai ƙona shi ta ɓace ɓat. Ko daga na haka sai aljani Barikul Masanur ya dubi Sadauki Najwar cikin mamaki da fushi ya ce, saboda me za ka ƙi ƙarasa kashe shi alhalin abin da ya kamu kenan? Yayin da Sadauki Najwar ya ji wannan tambaya sai ya bushe da dariya, lokaci guda kuma ya murtuke fuska ya ce, ba zan kashe shi ba saboda zai min gagarumin amfani. Ko da jin haka sai Barikul Masanur ya fusata ainihin ya ce, idan ba za ka kashe shi ba, ni ka bani wuri na kashe shi, don kada ka sa fushin sarki ya tabbata kanmu. Kafin Barikul Masanur ya gama rufe bakinsa, tunan Najwar ya daka masa tsawa sannan ya ce, ya kai Barikul Masanur, kai sani cewa daga yanzu ka daina bin umarni sarki na Shimr, sai dai ka bi umarni na a matsayina na wanda zai hau karagar sarki na Shimr nan da cikar ƙanƙanin lokaci. Yayin da aljani Barikul Masanur ya ji wannan batu, sai cika da tsananin mamaki, ya sake buɗe baki zai ce wani abu, sai Najwar ya tari numfashinsa ya ce, ka bi umarni na ko kuma kai ma yanzu nan na kashe ka. Ka sani cewa yau shekaru 35 kenan ina jiran zuwan wannan rana, gashi kuma ta zo. Don haka babu wani mahaluki da ya isa ya hana na amfanarta. A daidai wannan lokaci ne Rahila ta farfado daga dogon suman da ta yi. Ko da ta buɗe idanu ta ga aljini Maraful da wasu kwance magashiyan a gefe ɗaya, duk jikinsa ya cika da ƙuna wuta. Sai zuciyarta ta karya, ta tabbatar da cewa dukkan burinsa ya yanke. Kawai sai ta kura Sadauki Najwar idanu, tana jira kawai ya zo ya ƙarasa kashe ta. Ba zato ba tsammani sai ta ga Sadauki Najwar ya dube ta ya murmushi, sannan ya dubi aljini Maraful da wasu wanda ke numfashi sama sama ya ce da shi, ya kai jarumin jarumai, kai sani cewa akan hanya ta zuwa nan inda kuke, na yi bincike na gano cewa kana da sa'a, kuma duk bala'in da za a yi ba za ka mutu ba, kuma kai kaɗai ne za ka iya samun nasarar sace gimbiya Ramatu Siyam daga cikin fadar mai gidana sarki na Shimir. Bisa wannan dalili ne na yanke shawarar ba zan kashe ka ba. Ina so ku sani cewa a duniya ba ni da wani buri wanda ya fi na mallaki karagar sarki na Shimir. Saboda haka yanzu ina so ni da ku mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi sarki na Shimir, mu kawar da shi. Kun gani zan samu karagata, ko kuma za ku samu Ramnatu Siyam. Batun yawan baccin sarki na Shimir kuwa tuntuna na daɗe da mallakarsa. Bari na nuna muku zahiri. Nan take Sadauki Najwar ya zura hannu a cikin aljihun wandonsa ya ɗauko wata 'yan mitsitsiyar kwalaba ya nuna Maraful da Wuz da Rahila. Ko daga wannan kwalaba sai aljani Maraful da Wuz ya ce, ya za a yi mu tabbatar da cewa abin da ke cikin wannan kwalba yawon baccin mai gidanka ne? Najwar ya bushe da dariya ya ce, babu yadda za a yi ku iya tabbatar da hakan face kun je da kwalbar zuwa gidan tarihi na birnin Kisra, kun tona ƙasa kun binne ta. Kuna yin hakan za ku ga mashin Galilul Haras ya bayyana a cikin gidan tarihin. Idan kun amince da bukatata, sai mu zauna a nan cikin wannan tsauni har ku gama jiyar jikinku tsawon kwanakin da ya dace. Sannan mai shiri mu je a yaƙin ƙarshe tsakaninmu da sarki Najwar, domin burina da naku ya cika. Lokacin da Sadauki Najwar ya zauna a zancensa, sai Maraful da Wus, Rahila da sarki Lafaru Suka hau kallon junansu suka kasa cewa komai. Daga can sai Maraful da wasu ya fito, Rahila da Lafaru suka zo wajensa suka yi kuskus. Sannan Lafaru ya dubi Sadauki Najawar ya ce, mun amince za mu haɗa kai domin buƙatarmu da taka ta biya. Da jin haka sai Sadauki Najawar ya bushe da dariyar farin ciki ya ce, tabbas kun yi dabara mai kyau, domin sai da ɗan gari akan ci gari. To wannan shine abin da ya faru tsakanin Sadauki Najawar da su aljani Maraful da wasu bayan sun kece reni. Kowa ya san matsayinsa a fagen jarumtaka da ƙarfin sihiri. A can kogon Darul Sina kuwa, lokacin da iskar bakin wannan ƙaramin yaro ta sumar da Imran ya baje a ƙasa wanwar kamar ya zama gawa, sai yaron ya cika da tsananin farin ciki. Nan take shi ma ya rikide zuwa ainihin siffarsa ta aljanu mai matuƙar muni da ban tsoro. Kawai sai ya durfafa kansa Haiman da ke kwance, da nuhu ya dasa musu wawa ya cinye su. A daidai wannan lokaci ne Lamaira da mahaifiyar Imran suka farfado daga suman da suka yi. Aiko suna yin arba da wannan mummunan aljani sai suka ɗimoce, suka kama kwala ihu. Saura bai fi takubi ba tsakaninsu da aljanin suka ga an doki aljanin ya sama, ya mako da jikin bango ya faɗo ƙasa. Suna ɗaga kawunansu sama suka ga ashe Shaharan, Zarina da Shadira ne suka ka ɗauki. Mummunan aljanin na ganin su Shaharan sai miƙe tsaye kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa, ya afka musu, aka rugunsume da azababban yaƙi mai tsanani tsakaninsa da su. Sai da aka shafe sa'a 9 ana bakin gumurzu tsakanin mummunan aljanin da su Shaharan. Ya zama na cewa duk su ukun aljanin ya fata-fata da jikinsu, sun samu raunuka da yawa, har jiri na ɗibar su suna faɗuwa. Da ƙyar da su ɗin goshi, ɗaya daga cikinsu ya samu nasarar saran aljana a tsakiyar kansa bisa tsautsayi. Nan take aljanin ya yanke jiki ya faɗi ƙasa matacce. Faɗuwarsa ke da wuya sai su masu Shaharan suka yanke jiki suka baje a ƙasa cikin mugun hali kamar ba za su yi rai ba. A sannan ne Lumaira makauniya ta fara rarrafe tana shashafa mutanen da ke kwance a ƙasa, tana neman mijinta Haiman. Ita kuma mahaifiyar Imran da ta kasance gurguwa, sai ita ma ta tafi zuwa inda Imran ke kwance cikin rarrafe tana kuka. Ko da ta iso gare shi ta dube shi ta ga ko motsi baya yi, sai hankalinta ya tashi, ta rinka jijjiga shi tana mai cewa, tashi zaune ya kai ɗana, ai baka gaya min cewa zaka mutu ba, ya za a yi ka tafi ka banna cikin wannan duniya? Haka dai ta sambatu irin na waɗanda suka samu matsala cikin kwakwalwarsu. A wannan lokaci ne Lamaira ta iso kan mijinta Haiman. Aiko tana shafa fuskarsa ta shaida shi, don haka sai ta ɗago shi zaune, ta rungume shi ta fashe da kuka, ita ma ta kama sambatu. Haka dai Lamaira da mahaifiyar Imran suka kasance a cikin halin kuka da baƙin ciki har tsawon rabin sa'a, amma su Shaharan ba su farfaɗo ba. Kwatsam ba zato ba tsammani sai mahaifiyar Imran ta ji ɗanta ya ja dogon numfashi. Nan take ta cika da tsananin farin ciki, ta daɗa ƙanƙame shi a ƙirjinta ta fara sabon kuka na murna. Ita kuwa Lumaira da ta tabbatar da cewa mijinta Haiman ya mutu, sai ta saki gawarsa ta lalubi wuƙa a jikinsa ta ɗaga sama za ta caka a cikinta, sai ta ji wuf an riƙe hannunta. Ba wani ne ya riƙe hannun nata ba sai Gimbiya Zarina. Zarina da Lumaira suka sake fashewa da kuka tare. Zarina na cewa idan babu ke babu mijinki, wane ne zai bayar da labarin wannan baƙar wuya da muka sha ƙasar ku? Nan dai kowa ya farfaɗo daga suman da ya aka shiga ɗinkin raunuka da sa magani. Ita kuwa Lumaira sai ta sake rungume gawar mijinta Haiman ta ci gaba da kuka. Al'amarin da ya tashi hankalin kowa kenan. Aka kama da tsananin tausayin Lumaira. Lokacin da Ibrahim ya dawo cikin hayyacinsa sosai, ya arba da mahaifiyarsa zaune a gabansa, ta kura masa idanu tana zubar da hawayen farin ciki. Sai rungume ta ya bushe da dariyar murna yana mai cewa, yake ummina, ki sani cewa babu wani bala'i ko ta masifa da ta isa ta raba ɗa da mahaifi. Tun a baya na gaya miki cewa na ji a jikina ba zan mutu ba, kuma ke ma ba za ki mutu ba. Komai daɗewa sai mun koma gida a raye, sai dai mun yi tafiyar banza mun sha wahalar banza tunda babu biyan buƙata. Ko da Imran ya zo na azancensa sai fashe da kukan bakin ciki. Gaba ɗayan sauran abokan tafiyar ma sai suka fashe da matsanancin kuka, aka rasa wanda zai rarrashi wani.
Sai da suka jima a cikin wannan gida suna kuka da baƙin ciki, sannan suka fita daga cikinsa. Ana aka bar gawar jarumi Haiman, kuma da ƙyar aka ɓamɓare Lumaira da kan gawar, tana ta ihu da kuka. Komai rashin imanin mutum, idan ya ga yadda Lumaira ta rinka wannan kuka bisa rabuwa da mijinta, dole ne tausayin ta kama shi ma ya rinka kukan. Bayan sun Shaharan sun fito daga cikin wannan gida, sai suka zazzauna a gaban gidajen bakwai. Kowa ya shiru da tagumi har zuwa tsawon rabin sa'a, ɗayansu bai ce uffan ba. Daga can sai Shaharan ya dubi Shadira, Zarina, Lumaira da mahaifiyar Imran ya ce, ya ku abokan tafiya, ku tuna cewa da can mu 11 ne a cikin wannan tafiya. Doki na shine cikon na 12, amma yanzu gashi saura mu shida kacal a cikin wannan kogo na Darul Sina. Ban taɓa zaton zan rayu ba na kawo yanzu. Ni kaɗai ne namijin da ya rage mai sauran kuzari, tun daga Ibrahim ma ya samu manyan raunuka a jikinsa, waɗanda sai ya daɗe yana jiyyarsu kafin ya warke samu ƙarfin da zai iya ci gaba da gwagwarmaya. Yanzu mecece shawararku? Shin za mu ci gaba da neman ruwan albarka ne a cikin wannan kogo? Ko ko za mu zauna nan mu ci gaba da rayuwa har zuwa sa'ad da wata masifar za ta afko mana ta halaka mu? Lokacin da Shaharan ya zo na zancensa, sai Shadira ta ɗago kai ta dube shi ta ce, yanzu menene amfanin ruwan albarka a wajena da wajen Lumaira? Na rasa ɗan uwana Masanur wanda ruwan albarka zai wa magani. Lumaira ta rasa mijinta wanda take da burin ta ga kalar fuskarsa bayan ta warke daga cutar makanta. Yanzu ma idan ta warke ɗin, ai babu wanda idanunta za su gani ta ji daɗi sama da masoyinta Haiman. Ko da jin wannan batu sai tausayi sake turnike kowa, aka ci gaba da zubar da hawaye. Kowa ya sake yin shiru har zuwa lokaci mai ɗan tsawo, sannan Ibrahim ya ce, ni ina ganin cewa mu ci gaba da zama a nan wajen kawai har zuwa sa'ad da za mu gama jiyar jikinmu, domin akwai alamun cewa babu abin da zai same mu a nan face mun shiga ɗaya daga cikin waɗannan gidaje bakwai. Nan take kowa ya nuna amincewarsa akan wannan shawara da Imran ya kawo. Suka fara ƙoƙarin neman abincin da za su ci, tun daga komai nan na dangin abinci da abin sha iri-iri a kogon Darul Sina. Kuma wani abin mamaki shine babu abin da yake lalacewa daga cikin irin kayan. To wannan shine abin da ya faru ga su jarumi Imran a cikin kogon Darul Sina bayan sun rage saura su shida kacal a cikin abokan tafiyarsu su 11. Masu sauraron mu, nan za mu sa aya cikin wannan fili, filin da muke karanto muku littafin nan Mazan Jiya na uku, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ni Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya. Mu haɗa shiri na gaba.